Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda muryar AA ke kira na daga falo, na amsa da na'am. Na nufi falon wurinsu. Tire ɗin da ke gabansa ya ce in shiga da shi ciki. Na kwashe kayan zuwa kicin. Ɗakin anti na shiga na same ta a kwance tana waya, na ce, "Anti, baki fito ba har yanzu? Abinci fa, ko a kawo miki nan ɗaki ne?" Ta ce bayan amsa sallamar, "Bar shi, ai yanzu zan sako idan na yi wanka." Na ce, "To, barkanmu da sallah. Allah ya ƙara maimaita mana." Ta ce, "Amin." Dadi na gani yana barci a ƙasa, na ce, "Dadi, barci kai ne? Ai na ɗauka kana gurin Hajiya ne." Ta ce yana nan tun da suka dawo ya ci abinci ya zo ya kwanta. Ban san sun dawo fa fa, su nake jira su dawo mu ci abinci, ashe har sun shigo ina barci. Na fita bata ƙara min magana ba dai. Inda na idar da sallah ina zaune AA ya shigo da kuɗi masu yawa a hannun shi. Yana faɗin, "Baƙinki sun wuce, sun ce a baki wannan." Yana miƙo min kuɗin. "Anti ya kamata ka kai wa," na ce da shi. Wani kallo ya min ya nufi gado yana ajiye min kuɗin tare da faɗin, "Idan kin ga za ki iya bata sai ki bata. Wannan dai ni ke suka ce na bawa. Na ɗawainiyar da kika yi musu ne." Ya fice daga ɗakin. Ina idar da sallah ƙasa na sauka muka gyara ko'ina na gidan har kicin. Na feshe ko'ina da ƙamshin. Na feshe ko'ina da ƙamshi. Farfesu na ɗaura don na san ba abinci za a iya ci ba da dare. Ƙarfe 4 ya gota na gama komai na dawo na shiga wanka. Na ƙara sa wasu tufafi, sai dai kayan nawa na saka wannan karan don atamfar da na saka ya ɗame ni. Rigar ya yi matuƙar karɓar jikina har za ka iya gano cikin jikina da ya bayyana yanzu. Falo na sako muka zauna da Mama Laraba muna hira. Binta da Zainab suka shigo gidan. Muna ganin juna muka ɗauki ihu da su, sai kuma na juya da faɗin, "Binta, ai na yi fushi." Ta ce, "Tambayi Zainab. Abba ne ya hana ni zuwa, saboda gidanku bai da daɗin zuwa ga mutum don babu kwanciyar hankali, in ji Abba." Na ce, "Kada ki ɗora wa Abba laifi." Binta ta ce, "Kin tambayi Zainab? Ki tambayi Zainab idan ba ki yarda ba." Mun gaisa na miƙe na shiga kicin na haɗo musu tire na kawo gabansu na ajiye. Ina zama Binta ta ce, "Ashe abin har ya fito haka ne?" Na ce, "Ya fito, sai ki shirya, dama ke ce uban shi. Ai." Ta ce, "Ko yanzu in shiga ɗaki ki haihu ki gani idan ban da shiri." Na ce, "Hmm, kwana nawa ne? Allah ya sa Abba ya ce aurenki da na Zainab za a haɗa in ga tsiyar wannan bakin." Muna gidan tare da su har dare, sai da suka yi sallar isha'i suka tafi. Tafiyarsu da kamar minti 5 bakinmu suka shigo gidan. Ina ƙara gyara falon babu sallama sai ganin mutum na yi ta faɗo gidan har na firgita, na ce, "A'a, sannunku da zuwa, ashe kuna hanya tafe." Kamar ba za ta karɓa min ba sai kuma na ji ta ce, "I, Ihsan na gani ta yi gurina," da gudu ta faɗa min a jiki. Na ce, "Ihsan, na yi missing ɗinki." Wani yare ta yi wa yarinyar na ga ta ƙara maƙale min a jikina. Na riƙe ta tare da faɗin, "Tafi gun mamanki kin ji." Sama ta nufa ta buɗe ɗakinta ta shiga, ruwa na ɗauka da mai sanyi da mara sanyi na kai mata a ɗakin, sai dai ban shiga daga ciki ba. Yanyala ta fito ta karɓi ruwan tana faɗin, "An gode." Na juya na fito, Ihsan ta ƙara biyo ni karo na biyu muka sako ƙasa. Nan suka haɗe da Dadi suna wasa irin ta yara. Suna wasa irin na yara. Anty Fati da tun safe sai wannan lokacin ta fito muka gaisa. Ta kalli yarinyar tana faɗin, "Wannan fa?" Na ce, "'Yar gurin Nafisa ce, yanzu suka iso." Ta ce cikin wani irin yanayi, "Au, sun zo ne su ma? Ina Affan? Ya ce mun ba sa gidan ko da kuka taso." Na ce haka ne, daga shi ban ƙara magana ba, ita ma haka ta zauna tana cin abincin da bata ci ba sai yanzu da ta fito ɗin. Sai tara ya shigo gidan, yana shigowa idon shi akan Ihsan ya sauka, ya ce, "Ke, ke da wa kika zo?" Tana ganin shi ta ruga wurin shi ta rungume shi. Hannunta ya riƙe suka hau sama zuwa ɗakinsa. A daidai lokacin Samira ta fito tana ce min, "Anty, abinci, yunwa nake ji," tare da zama a hannun kujerar da nake zaune. Rabin jikinta a nawa. Na ce, "Bari in haɗa miki ki kai wa su Ammi ɗinki ko?" Ta ce, "No, a nan zan ci gurinki." Tana gyara zama. Kicin na nufa na haɗa musu abinci na bata ta kai lokacin. Yana tsaye suna fafatawa da ita a gurin. Yana zuwa ya tura ƙofar, tana zaune tana waya saman gadonta. Ya ce, "Ke, wa ya baki izinin shigo min gida cikin iyalina?" Banza ta da shi sai da ya ƙara maimaita abin da ya ce mata in ta jiyo tana faɗin, Na gani ma gidan mijina ne kuma gidan uban ‘ya'yana. Rai ɓace ya ce ku fice min daga gida kafin rayukanku ya ɓaci yanzun a wannan lokacin. Samira ta shigo da abincin ɗakin ya bi ta da harara ta ce gidan mijina ne don haka babu inda zan tafi. Ya ce okay haka kika ce? Ta ce i. Ya ce okay bari in zo yanzun ki gani. Ya juya ya fita. Kallon abincin ta tana tambayar yarinyar wa ya ba ta abincin, ta ce anty ce ta ce in kawo muku. Wani irin ɓacin rai ta ji a zuciyarta, cikin yare ta ce ‘yar iska munafuka, zan yi maganin ki a gidan nan. Yana fita ya kira waya, ba a ɗauki lokaci ba sai ga 'yan sanda har biyar, mata biyu maza uku, sun shigo gidan kai tsaye yana gaba suna biye a bayan shi. Muna ganin haka muka bi su da kallo, yaran dai suna gurina suna cin abinci hankalinsu kwance. Can muka ji hayaniya daga sama inda ɗakunan suke. Nan 'yan sanda mata suka taso su a gaba kamar a mafarki sai ga Nafisa tana share hawaye. Yanyala na goye da 'yar bebi a bayanta. Nafisa ce a falon ta kalli yaran take faɗin su taso. Samira ta ce Ammi na gaji da wannan yawon haka. Ku tafi ku bar min. Ku tafi ku bar ni gurin anty don Allah har ku gama. Ya ce maza ta tashi ta bi uwarta. Da sauri na ce please yaya kada ku sa yara a cikin zancen ku don Allah. Wani kallo ya watso min sai da na dukar da kaina ƙasa ya ƙuta ya bi bayansu. Tana kan zagin shi na fitar arziki. Allah ya kyauta na ce. Anty Fati daga inda take zaune take faɗin Allah na gode ma da ka nuna min wannan ranar da raina da lafiyata. Can rikici ya kaure musu ta ce ba za ta shiga motar 'yan sanda ba tunda gidan shi ya ce ta fito. Ta fita ai sai da ya ga wucewarsu daga unguwar ya koma cikin gida. Bai tsaya falon ba ya shige ɗakin shi, muna zaune mun yi tsit a inda ya bar ni zaune. Sai dai wannan karon Ihsan ta gama cin abincinta. Kwantawa ta yi ta fulo da jikina da ita da Daddy. Ashe ba ta wuce ba. Family house ɗinsu ta shiga gurin iyayen shi da kuka ta ce ta zo ya kore ta a gidan, shi ko tausayin 'yarsu da take fama da ita bai ji ba. Dan inda Yanyala ta bi tana da Dan inda Yanyala ta bi ta tata da sun bar 'yar a gidan bata tafi da ita ba. Ga yarinyar tana callara ihu gwanin ban tausayi amma haka ya rufe ido ya kora su daga gidan. Momi Hajiya Mama ta aika a kira dan dare ne kowa na fat ɗinsa sai ga Momi. Dan Binta ta faɗa mata ga buzuwa ta zo, yayansu ya koro ta daga gidan shi. Har su Umma an kira sun zo da Anty Amarya. Binta ta shige ɗaki ta kira yayyinsu tana labarta musu ɗan abin da ta sani daga cikin zancen. Momi ce ta yi ƙarfin halin magana bayan ta karɓi 'yar daga hannun Yanyala ta duba ta tana faɗin Allahu Akbar. Allah mai iko, sai kuma ta ɗago kai ta kalli Nafisa ta ce to Nafisa, abin da ake gudu kenan ya faru. Samun wuri ya sa kin wuce iyakarki kina taka kowa yadda kike so ba kya tuna akwai Allah. Nan muka je gaida ki akan lalurar rashin lafiyar cikin yarinyar nan kika rufe ido kika yi mana cin mutunci a gaban ƙawayenki da kowa. Mu dai mun san Babangida namu komai ya faru ba zai taɓa ƙin mu ba don mu ne dai iyayensa muddin da kika mu ɗin dai da kika wulaƙanta. Yanzu kuma kin ɗauko ƙafarki ki ce kin zo wurinmu wai neman sulhu. Ko kin manta da maganarki na ranar da kika yi a kan zuwanmu? Anty Amarya ta ce irin wannan ranar ake gudu, duk abin da bawa ke yi Allah yana kallon shi ai. Dan yanzu tun a duniya Allah yake fara hisabinsa. Ke baki zauna lafiya da miji ba, haka kuma 'yan uwan zamanki baki zauna lafiya da su ba. Kin bi gida duk kin birkice mai da baƙar fitinarki. Ga magana suna ta zuba mata babu damar ta ba su amsa don ita yanzu buƙatar ta kawai a samu a shawo mata kan Samad ɗinta take yi, daga baya sai ta san abin yi. Hajiya Umma ce ta yi magana karo na farko bayan ta gama kallon 'yar ta ce yanzu da kika zo nan ɗin me kike son mu yi maki? Wanda ke zama da ke ya gaji da halinki ya ce baya yi, mu meye namu a ciki? Ko lokacin da ya auro ki ya kawo ki gidan shi mun sani ne. Ba irin wulaƙancin da baki yi wa yaran gidan nan da ma 'yan uwan mijinku ba, su da gidan ɗan uwansu kin hana su zuwa. Kin tare gabaki ɗaya kin tare gaba kin tare baya. Yanzu ki koma don mu ba abin da za mu iya miki tunda kin ce ba son ki muke yi ba. Sai ki je gun masu son ki su gyara muku zancen. Tana faɗin haka ta miƙe ta bar ɗakin. Hajiya Mama ta ce kin ji abin da yaya ta ce, don haka ki koma inda kika fito. Ya je can ya same ki shi da ya ji yana iyawa. Don yanzu ban san me zan faɗa ba don in ina tuna abubuwa raina ƙara ɓaci yake yi. Hajiya Umma ce ta dawo ɗakin tana faɗin ki taso Alhaji na kiran ki. Ta juya ta ce Hajiya Binta ku taso mu je gurin Alhaji. Suka fito banda Yanyala da bata bi su ba ta zauna a ɗakin Hajiya Mama ɗin.
Don ita Hajiya ta ce babu inda za ta. Yanyala ta kalla bayan fitarsu ta ce kun ci abinci? Ta ce yanzu Dija amarya ta aika mana da shi muna shirin ci ya zo ya kore mu daga gidan. Ɗabi'ar 'yar uwarku bai da kyau bai kuma da daɗin ji. Samun wuri ai ba hauka ba ne. Tana ganin dama Allah ba zai tambaye ta wannan fitsarar da take ba ne wa mutane. Yanyala ta ce Hajiya haƙuri za ku yi don Allah ku taimaka mana. Mun sha wahala sosai tsakanin shekaran jiya zuwa yau. Abin ba daɗin faɗa. Kallon yarinyar Abba ya yi tare da ɗan jujjuya ta ya ɗago yana faɗin Allahu Akbar. Ya miƙa wa Hajiya Umma ‘yar ya ce yanzu da wannan ‘yar haka Babangida ya tura ki waje a cikin daren nan bai tausaya wa ‘yar shi ba saboda halin da za ta iya shiga. Yana magana yana duban wayar shi bayan ya gama kafa glass ɗin idon shi. Umma ta ce ai fushin uwar ne ya shafi ‘yar. Amma ai ba zai ƙi ‘yar shi ba tunda ya iya kai ta har waje cikin wata mai alfarma da kowa ke son ya nutsu ya yi ibada a cikinsa. Murmushi tsohon ya yi yana danna kira a wayar shi ya kafa a kunnen shi tare da alamar saurarawa. Muna zaune a falo bayan ya gabatar mai da abinci yana shan farfesun kajin da na yi a matsayin abincin dare. Ihsan da Dadi ne a gefen shi suna wasa. Sai ni da Anty Fati da Affan da muke hira daga can wurin kujerun da muke zaune. Muka ji ya ce hello Abba. Duk muka ɗago muka kalle shi a cikin kashe murya Anty Fati ta ce ‘yar iska ƙila ita ce yanzu haka ta kai ƙarar shi gurin Abba. Ai dai ta fara ganin sharri. Sauraron wayar yake yi ba tare da yin magana ba muka ji ya ce na ji Abba na gode ya kashe wayar. Ya ɗan kallo mu yana miƙewa ya bar gurin tare da nufar hanyar fita waje. Wallahi ban taɓa tausayin wannan matar a rayuwata ba Khadija. Dan ban iya manta abubuwan da ta yi min a rayuwata ba har in koma ga mahaliccina kuwa. Haƙuri za a yi anty, ai ita bata bar kowa ba. Ni dai ban mata sharri ba idan kuma ta nufe ni da shi ya koma saman kanta insha Allahu. Ta ce ƙiri-ƙiri mata ta hana ni zama a ɗakina ta fito fili ta faɗa min kuma wai kaɗan na gani daga sharrinta shi ne yanzu zan tausaya mata. Ai mata wanda ya fi haka ma wallahi. Allah ya kama su daga shi har ita. Abin da na gani akan wannan matar nawa na sani ƙiri-ƙiri za su garin nan tare ta ce ba zan yi girki ba har su gama kwanakinsu su koma suna tare. Ai wurin nan kam shago ce a wurin kwana da miji ko ni can shi ne yawan matsalar mu don ban shiga harkar ta nake ba tun farko don haka ne abubuwa suka zo min da sauƙi. Dan ba mu taɓa zama haka yadda muke da ke ɗin nan ba tun da na shiga gidan nan har rana ita yau. Kowa dan ƴar rainin wayo ce tana ganin ita ta fi kowa ko shi kanshi gani take yi ta fi shi. Ba ta san namiji ƙi-sabo ne ba idan halin shi ya tashi ɗan abu kaɗan sai ya ƙasƙanta ka a kan shi. Ta ce Allah ne fa ya kama su Khadija ina faɗa miki ko shi ba kanwar lasa ba ne wurin wulaƙanci. Ba ta kai ƙarshe ba sai ga shi a gabanmu don duk ba mu farga da shigowar shi ba lokacin. Me kike faɗa? Ya tsire Fati da ido ta kasa magana ya ƙara maimaita maganar shi tare da kallon inda nake na ce ba fa maganar ka ake ba. Da Affan take. Hutawa ya wuce sama nan ya fi auki ai don nan zai iya zare idanu can ko musau bai iya. Na ce anty wa ya faɗa miki wallahi yana yi wa 'yar iska. Yana yi 'yar iskar mata ce dai ya haɗu da ita. Sallamar su Momi ne da anty amarya ya sa muka mayar da hankalinmu gurin taron su muna gaida su da shigowa tare da musu barka da sallah. Momi suka kai kallo a gare mu yaran duk suna a kujerar da nake zaune two-seater. Sai Samira da ke barcin gajiya a ɗayar kujerar da ke gefena ta rankwaɓo jikinta wurina. Momi ta ce don Allah duba saboda Allah me ya fi wannan Nafisa? Kina can kina faɗa a kan wannan yarinyar duba yaranki a tare da ita. Anty Amarya ta ce yaro ai dama fuska yake bi idan bata ba su fuska ba ai ba za su bi ta haka ba dukkansu. Yanzu ba Fati da Khadija muka samu a tare ba suna hirar su gwanin ban sha'awa. Amma ke ki ce da kowa ba za a zauna lafiya ba. Muryar AA muka ji daga baya yana faɗin Momi kun shigo ta ce i Babangida don Allah ka yi haƙuri don Alhaji da ya saka baki a cikin maganar nan kada wani abu kuma ya ƙara samun wannan 'yar. Kallon Nafisa da take tsaye tun lokacin ne Momi tana sunce yarinyar a bayanta tana ƙoƙarin miƙa wa Anty Fati da ta gane hakan. Sai saurin miƙewa tare da faɗin tana zuwa. Ta yi hanyar kicin duk muka bi ta da kallo don kowa ya ɗago ta. Ni Momi ta miƙo wa yarinyar tana faɗin karɓar ta Khadija na sa hannu bayan na janye Ihsan a jikina. Na karɓi yarinyar tana ta barcinta.
Ba wasu kayan kirki a jikinta duk sanyin Kaduna da ake yi ɗin. Zama suka yi tare da faɗin, "Nafisa, ki zauna mana a yi magana." Tana wani harare-harare ta zauna tare da Yanyala. Momi ta ce, "Alhaji ne ya ce idan mun zo dama mu tara ku, sai ga shi Allah ya sa mun same ku a nan ɗin baki ɗayanku. To Nafisa, duk da Alhaji bai ji ta bakin mijinku ba yanzu dai wannan abin ya ishe ki ishara. Ba ka shigowa wuri ka ce kai kanka ka sani kai kaɗai." Ihsan da ta ƙarawa jikin Anty Amarya ta ce, "Wai ku ba ku ga uwar taku cikin wani hali ba ne? Ku bar ta ta huta mana haka nan." Shi ya karɓe ta da faɗin, "Laifinta ne ai anty, koyaushe yaran nan suna saman jikinta, hatta idan abinci za ta ci sai da su take ci, na yi faɗan bai sa sun daina ba." Ta ce, "Kin zama uwar yara Khadija." Momi ta ce, "In dai Khadija ce haka take ai. Tun a gida da yara ita yaro baya isar ta ai." Faɗa mai kama da nasiha suka yi mana a gurin tare da jawo kowa kunne a cikinmu. Suka yi mana sallama suka tafi. Suna fita Yanyala ta miƙa hannu ta karɓi 'yar daga hannuna suka shige ɗakinsu. Dan shi ya raka su Momi har bakin motar da suka zo da shi. An dai ji kunya idan an san ta an gama cika baki, gashi tun ba a je ko ina ba an fara gani. Anty Fati ce ke wannan magana bayan wucewar Nafisa ɗin cikin ciki. Ta ce, "Ni ai ba zan taɓa yarda da kishiya ba har dai irin Nafisa mara imani." A raina na ce har da ni kenan, dama ban ce sai kin yarda da ni ba ai. Ban da ma kowa sharri, idan kun mun kuma insha Allahu zai koma kanku. Na ce ba mu daɗe ba na tayar da Samira na kora Ihsan zuwa ɗakinsu. Ni ma na shige nawa na bar ta da yaranta a gurin. Washe gari na tashi don zuwa gidan Yaya Amina don can nake son wuni idan na shiga. Na gaida Sajiya da sallah, daga can sai in wuce ta. Sai dai hakan bai samu ba. Dan bakin da ke shigo mana su Anty Fauziya ne tare da su Binta suka shigo mana gaida ɗan uwansu da sallah, ba su same shi a gida ba. Har lokacin ba ɗuriyar Nafisa ko wani nata, hatta Ihsan ban ga ta fito ba yau. Abin karyawa ma Yanyala ce ta fito ta karɓi ruwan shayi ta koma. A ɗakina muke zaune tare da su bayan sun fito wurin Anty Fati nan suka zauna muna hira sosai da su. Wanda hirar na zancen auren Zainab ne, sai gashi ya turo ƙofa. Suka shiga gaida shi, ina ɗan tsaye a jikin miro, sai dai abin zamana da ke saman miro na zauna a kai. Gaida shi da dawowa ne ya mayar da kallon shi gare ni yana faɗin, "Ba za ki zauna da kyau ba wannan tsayin da kika yi ba haka." Gyara tsayuwa ne da kyau ya ce da ni, "Yau ɗakin nan nawa yana buƙatar gyara. Don tun da na zo haka yake da ƙyanƙyami nake zama a cikinsa." Na ce, "Za ka bar key ɗin a gyara maka?" Ya ce, "I. Ina ma gidan ban fita ba sai an jima idan Yusuf ya shigo." Ya fice. Anty Faiza ta ce, "Kai, daga Yusuf dai sai yayanmu, Allah ya haɗa amintaka a wurin nan." Nan suka shiga tuna labarin su na baya suna dariya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.